Sauran mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka Gadonmu. A kuma gidan talabijin mai albarka Hausa Bakwai Tauraron Al'umma, da fatan cewa kuna ga makon talabijin naku domin sauran irin abubuwan da za mu kawo muku a wannan shiri. A yau dai za mu runguma ne ƙasar tarayyar Najeriya, anda yanzu haka 'yan majalisar dokokin ƙasar suka yi ƙememe kan ba sa buƙatan a ƙara jihohi a ƙasar ta Najeriya. Sai dai idan aka yi duba ga irin abubuwan da ƙasar Najeriya take da shi, ya kamata a ce sun samu jihohi fiye da haka. Duk da cewar a da can dai Najeriya tana da jihohi 19 ne, har ta koma jihohi guda 36, ciki har da birnin tarayya Abuja. Amma su waye suka fi ba wa ƙasar Najeriya ƙarfi, musamman wajen ba da jihohi? Za a ga cewa wanda suke mulki ne ta ɓangaren sojoji, su ne suke kafa waɗannan jihohi kuma suke tabbata. To me yasa a lokacin da ake gudanar da siyasa a ƙasar Najeriya, ai ya kamata a ce siyasa ce za ta iya irin kawo wannan ci gaban da kuma ganin yadda talakawa za su matso kusa da hukuma ko kuma gwamnati domin su more rayuwarsu na ɓangaren yadda suke gurgurun abu ga gwamnati? To amma yanzu su 'yan majalisar dokoki me yasa suke jefar da wannan magana ko ƙememe ko suke kunnen uwar shegu da abin da talakawa suke buƙata su yi? In kuka duba za ku ga cewa kudancin Najeriya suna da ci gaba. Waɗansu jihohin ma local government ɗin kaɗan ne suke da shi, amma kuma suna ci gaba ta samun rayuwarsu. To an muka duba kuma ta ɓangaren arewacin Najeriya, za mu ga cewa akwai manyan-manyan jihohi wanda ya kamata a ce an datsa su gida uku ko ma huɗu. To amma an bar su haka ana ci gaba da tafiya. Kun ga ya kamata a ce an samu ci gaba ga irin wannan ɓangare, musamman ta a lokacin siyasa ko. Wannan ne yasa na gayyaci wani ɗan jarida wanda ya kawo mana ziyara a wani talabijin mai albarka Hausa Bakwai, mai suna Alhaji Usman Yusuf. Alhaji Usman Yusuf.
Alaikum.
Da fatan kana lafiya ko?
Alhamdulillah.
To madalla. Yau dai za mu tattauna ne akan matsalolin kaje shimfiɗa da na yi.
Eh, na ji shimfiɗa.
Kuma ƙasar Najeriya tana fuskantar wannan matsaloli, wanda yanzu akwai jihohi 36, har da Abuja kenan ko?
Gaskiya.
Yauwa, wanda kuma ana ganin cewar 'yan majalisa suna da su yi ƙememe a ƙasar ta Najeriya na ganin cewar ba a ƙara jihohin ba. Kai me kake ganin wannan matsala? Akwai neman ci gaba ne ko kuma a koma baya ne ga hana waɗannan jihohin da za a ƙirƙiro?
Eh, to ka san kamar yadda ka yi magana jihohi. Kuma alhamdulillah Najeriya tana da jihohi kamar yadda ka faɗa 36. So mu ɗauko abin daga farko. Idan muka duba lokacin da Turawan mulkin mallaka suka bar mana Najeriya, sun bar mu ba mu da wani abin da ake kiran shi jiha, muna da region.
Amma ai akwai Guda uku.
Region guda uku. Muna da Northern Region wanda ake kiran shi Arewaci. Muna da Western Region wanda shine yankin Yarbawa. Sannan muna da Eastern Region wanda shi kuma Eastern Region ɗin ya shafi ƙasashen Inyamurai da kuma yankin da ake kiran shi Niger Delta a yanzu kenan.
Bayelsa ko?
Eh, wanda suka shafi irin su Rivers, Bayelsa da irin su Cross River da su Calabar ɗin. So wannan regions ɗin su muke da su. So bayan juyin mulkin da su Yakubu Gowon suka yi, shi Yakubu Gowon sai ya ƙirƙiro abin da ake kiran shi jihohi guda 12.
Da haka.
To da ya ƙirƙiri jihohi 12 aka zo ake tafiya a haka. So sai bayan zuwan kuma shi Yakubu Gowon ya tafi, sai Murtala ya zo, Allah ya ji kansa da rahama. Bayan Murtala ya zo sai ya mai da jihohi 19, Najeriya tana da jihohi 19. Ya ƙara, kamar misali, da akwai jihar da ake kiranta Benue Plateau, sai aka raba ta Benue daban, Plateau State daban. Kamar jihar Adamawa a lokacin Murtala ya ƙirƙiri abin da ake kiran shi Gongola da Borno da Bauchi. Sokoto aka zo, ya zo ya cire Sokoto, aka cire Niger, sannan aka cire Abuja. Saboda da Abuja kusan duk a Sokoto take, sai aka cire Abuja. Ita Abuja da aka cire ta ba jiha ba ce a matsayin za ta zama babban birnin tarayyar Najeriya. So kaga haka aka tafi. To ita Abujan bata tabbata ba sai da shugaban ƙasa Ibrahim Janar Badamasi Babangida ya zo, lokacin da gwamnatin ta taso daga Lagos aka mai da babban birnin tarayya Abuja. Shi ma baban shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida da ya zo sai ya fara ya ƙara jiha biyu farko, wanda su ne a Katsina da Akwa Ibom. So bayan ya ƙara su, aka zo Ya sake bayan wasu lokuta ya ƙirƙiri jihohi Suna 21, sai ya zo ya mai da su jiha 30.
Jihohi 21.
Ya ƙaro jihohi kusan guda tara. Kaga sun zama 30. Kuma har ya bar mulki a 30 ɗin suke.
Haka. Ƙari kuma ƙarin ya tabbata. In kai la'akari a shekarar 1983, lokacin da shi shugaba mai ci a yanzu, Muhammadu Buhari, ya hau kan karagar mulki, a lokacin da ya juyin mulki na Shehu Shagari. In ka kula, ai akwai, amma zuwansa sai ya shafe su, ya ce baya buƙatar waɗannan. Shin wato dole ne sai dai sojoji ne za su iya kafa abubuwa su tabbata a Najeriya, ko kuma 'yan siyasa ne kamata a ce su yi?
Ka san duk wanda yake bin harkan siyasar Najeriya kuma yake bin, yake karance-karance, lokacin da Shehu Shagari yake shugaban ƙasa, akwai maganar cewa za a ƙirƙiri jihohi. Shi a ƙarƙashin gwamnatinsa yana son Najeriya za ta zama jihohi.
Bayan ya yi wa'adi na farko?
Yana so dai Najeriya za ta zama jihohi 30 kafin ya gama wa'adinsa na biyu. To kuma bai ma fara wa'adin ba, bai fi wata 3 ba, aka zo suka zo suka tumɓuke gwamnatinsa.
bai ma fara
So kaga tumɓuke gwamnatin,
Da Sani Abacha a lokacin
ma'ana dai suka zo suka karɓe gwamnati. Bayan sun karɓe gwamnati, so wannan maganar ta taso. Shi shugaban ƙasa Buhari da ya zo ma ya zauna iya zaman da zai yi, ba ma maganar ƙirƙirar jihohi. Sai shugaban ƙasa Babangida ne da ya zo. Abin da ya bambanta ƙirƙirar jihohi na soja da na farar hula abubuwa ne guda biyu. Akan ƙarin jihohi. Kuma da muka zauna kawai sai na ga irin ya karanta ga jihohin da ya ƙirƙira kuma suka zauna har yau suna nan. Lokacin da shugaban ƙasa Abacha shi ma ya ƙirƙiri jihohi, duk da lokacin ma bana Najeriya, amma dai ba zan taɓa mantawa ba, cikin ɗaya daga cikin gidajen, manya-manyan gidajen rediyo da muke da su a kafafen duniya, Rediyo Deutsche Welle. Ba zan taɓa mantawa ba, na kunna labarun Deutsche Welle da ƙarfe 2, sai nake jin Abacha ma ya ƙirƙiri jihohi, kaga shida, kuma kaga sun zauna a lokacin ma irin su Zamfara, Gombe da Bayelsa, waɗanda su ne Abacha, suna cikin jihohin da Abacha ya ƙirƙira. So kaga waɗannan abubuwan shi yasa nake gaya maka, shi kuma 'yan majalisunmu na Najeriya a shekarar 2010 sun yi setting kwamiti wanda zai karɓi ƙorafe-ƙorafen al'umma cewa za a duba yin sababbin jihohi. To amma ka duba tun daga 2010 zuwa wannan lokacin, yanzu muna 2021, abin bai tabbata ba. Kaga akwai jan ƙafa a gurin su 'yan majalisun. So zan iya auna maka wannan matsaloli ne guda biyu. Na farko, kamar yadda ka yi magana, akwai jihohin da ya kamata a ce an raba su sama da haka. Wanda zan baka misali da jihar Kano. An daɗe ana magana cewa a jihar Kano ana neman jihar da ake kiranta Gari da Tigari. Tiga da Gari State. Jihohi ne biyu, sunan ne ya so ya kama. Ana neman su a ƙarƙashin jihar Kano, wanda ake neman kaman a raba jihar Kano uku. Kano tana da local government kusan guda 44. 44 local government ne, 44 a jihar Kano. So wannan local government 44 ake tunanin Kano tana da girman da idan aka raba ta jihohi uku, jiha uku ba ta yi ba. Yanzu misali, ka san, bari in dawo da bayani na daga farko Mutane su fahimta.
don mutane su fahimta ba.
Shi abin da ake so, kamar yadda ka yi a shimfiɗarka da ka yi magana cewa ana so a janyo jama'a kusa da gwamnati. So ƙirƙirar jiha akwai abin da ake kiran shi, yana creating na abin da mutane suke kiran shi samun damammaki na ayyukan yi. Misali yanzu idan aka ƙirƙiri jiha, misali Bari in baka misali da jihar Kano. Kwanan nan mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ƙirƙiri masarautu guda biyar. Da aka ƙirƙiri masarautun nan guda biyar, sai shi gwamnan Kano ya ce a kowace masarauta a je a gina musu babbar asibiti. So yanzu kaga idan aka ƙirƙiri jiha uku a cikin a Kano, misali aka raba Kano uku, akwai Bayero University a cikin birnin Kano. To za ga waccan jihar ita ma gwamnatin tarayya watakila dole ne wani lokaci za a je za a gina Federal. Kaga cunkoson da Kano take ɗaukan mutane zuwa Bayero, yanzu dama ta samu a can, za a ɗauki ɗalibai, za su samu dama su je university. Sannan Yanzu nan misali yanzu za a daɗe nan ba a ɗauki ma'aikata ba saboda cunkoso.
Ba tare da cunkoso ba.
Yanzu sabuwar jihar da aka yi, mutanen wannan yankin gwamnatin su maybe bayan wanda suke aiki a ƙarƙashin gwamnatin Kano an ce su koma, za ga ba su isa su rufe damammakin ayyukan da ake buƙata a gudanar ba. Kaga za a ɗauki sababbin ma'aikata wanda za su ciki waɗannan gibi.
Haka ne, kuma Za a ƙirƙiro wasu sababbin
Sannan akwai ƙananan hukumomi da za a ƙirƙiro da su, su ma kaga duk za a ɗauki ma'aikatu. Saboda yanzu misalin da na baka shine lokacin da aka ƙirƙiri wannan masarautun, a cikin jawabinsa shi mai girma gwamna ya ce za a sa mutane da yawa albarkacin wannan masarautun da aka ƙirƙira za su samu ayyukan yi. To kaga idan aka yi wannan bayanin, to in ka ɗauki matsayin ƙirƙir ita jiha a ƙirƙire ta gaba ɗaya, to za ka ga cewa tasirinta da samar da ayyukan da zake yi ya fi wannan maganar da muke ƙaraman magana ce a wannan. So don haka misali yanzu kaga lokacin da aka cire Jigawa daga Kano, ko kuma lokacin da aka cire jihar Kebbi daga Sokoto, ko aka cire Zamfara, ko misali aka cire jihar Adamawa daga cikin da Taraba daga tsohuwar jihar Gongola, aka rushe Gongola aka yi Taraba da Adamawa, wanda sun fita ne daga tsohuwar jihar North East, wadda ita ce Borno State, wanda headquarters su take Borno. To idan ka ɗauki irin waɗannan ga Gombe, ga Bauchi, wanda duka duk wannan jihohin da Bauchi da Gombe da Taraba da Adamawa duk daga jihar tsohuwar jihar Borno suka fito.
Ga ma Gombe a cikin Bauchi. Duka a North East.
To kaga ka ɗauki yanzu opportunity, gwamnoni nawa aka samu a wannan gurin?
Kaga an samu gwamnoni kusan
Kaga sannan 'yan majalisu nawa aka samu?
Rututu.
Ga gani speaker, kaga mataimakin gwamna nawa aka samu, kwamishinoni nawa aka samu, wanda da a jiha ɗaya suke wannan damammakin ba za a same su ba.
Ba za a same
So wannan muna maganan ma high profile manyan mutane, ba ma maganan irin ƙananan ma'aikata wanda za a ɗauka wanda za su yi aiki.
Su primary school da za a yi da sauransu.
Sannan ka gani kamar yadda na baka misali, dole ne idan aka yi yanzu misali zaka ga wanda idan aka yi jihar da aka ƙirƙira za ta yi ƙoƙari ta ƙirƙiri manyan makarantu wanda suke ga na gaba da secondary school. Za ga kamar polytechnic, College of educations da wasu abubuwa. Za ga irin kamar matasa idan aka yi irin wannan, in aka ƙara jiha sun fi cin riba.
Haka ne.
So amma inda rigimar take, ko da yake wannan zan zo daga baya, bari na gama shimfiɗa ta akan bayanin da ka yi. In muka zo akan ƙalubalen shine sai in ɗauki waɗannan maganganu. So inda abin nan in aka yi waɗannan abubuwan, to shine to inda matsalar take yanzu, shi kaga can shugaban ƙasa ne yake zama ya ce ya ƙirƙiri jiha ta zauna. Nan kuma a mulkin soja. A mulkin siyasa kuma abu ne wanda sai an bi ta majalisa, majalisar dattijai. Sannan a ka'idar dokan Najeriya sai an yi abin da ake kiran shi referendum. Ma'ana ra'ayin, an yi kamar neman zaɓen ra'ayin jama'a, kamar Ita za a ƙarƙashin hukumar zaɓe za a iya turawa a ce yanki kaza suna neman jiha, a je a gani za a samu al'ummar yankin wanda suke 2 bisa 3 za su amince.
An yi na jama'a.
Amma ko da wasa ma ba a taɓa gwadawa ba.
Ba a gwada ma irin
Ba a ma taɓa gwadawa ba. Har yanzu dai tun 2010 da na gaya maka majalisa ta saita wannan kwamiti wanda za su zauna su tantance.
Shiru kake ji ko?
Eh, wai shiru an aiki bawa garin su.
Kamar shuka dusa, to
Ka san shi ba in aka tura shi garin su ai ba lalle.
Ai ba zai dawo ba.
To irin wannan ne muke ji.
To Ya kake ganin idan har aka ce 'yan majalisan da aka zaɓa, aka je aka tura su je su yi aiki domin su kwato 'yancin talakawa, in har suka ƙi amincewa da irin waɗannan buƙatan talakawa da suka kaɗa musu ƙuri'u, shin baka ga cewa ya zama zai iya zamanto matsala ga wannan talakawa ba?
So bisa ga dukkan girmamawa ga 'yan majalisunmu, ba wai na rena su ba ne, amma mafi yawa wanda duk wanda yake zaune a Najeriya ya sani, kuma bisa ba wai dan na cin fuska ko zarafi ba, bisa girmamawa, kusan mafi yawansu 'yan amshin shata gwamnoninsu ne. Ba wanda ya isa yi wani abu a majalisa ba tare da amincewar gwamnansa ba.
Kuma shi gwamna kuma yana kishin a raba masa jiha ko?
Sannan wasu gwamnonin ai suna kallon izza da irin mulki da abin da suke yi, ba za su so a ce an datse musu nan ba. Misali yanzu ka ɗauki gwamnan, mu ɗauki jihohin da suke da girma a Najeriya. Mu ɗauki jihar Niger, suna da girma, jiha ce mai yalwar ƙasa. Mu ɗauki jihar Kano, jiha ce mai girma sosai. Mu ɗauki irin wace jiha kuma?
Mu ɗauki Bauchi.
Mu ɗauki Bauchi, ita ma Bauchi babbar jiha ce. Ka ɗauki Borno ma.
Domin Katagum ta jima tana neman jiha.
To, duk da Katsinan nan da aka ƙirƙiro yanzu suna ka akwai yankin mutanen ya Funtuwa, suna neman jihar da ake kiranta Karaduwa. To kaga duk in ka ɗauka irin waɗannan 'yan majalisun, mafi yawansu, wasu, ba zan ce dukansu ba, wasunsu sukan je majalisa ne su kare interest ɗin abin da gwamnansu yake buƙata.
Idan ba haka ba
Saboda zan baka misali, zuwan wannan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo da maganganun cewa za a bai wa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu. Akwai abin da ake kiran shi federal abin nan allocation da ake bayarwa, kuɗaɗen da gwamnatin tarayya take rabawa da ita gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi.
Na kuɗaɗen Da kuma ƙananan
So daga federal account za a tura wa jiha kuɗinta, za a tura wa gwamnatin tarayya kuɗinta, za a tura wa ƙananan hukumomi kuɗinsu. To amma da aka ce za a yi abin da ake kiran shi constitutional amendment, ma'ana gyaran tsarin mulki. Ka san dokar Najeriya abin da ta ce, in za a gyara tsarin mulki, in za a yi gyara ga tsarin mulki, bayan majalisar dattijai da wakilai sun zauna sun tsara abin da za su tsara, sai an tura shi jihohi 2/3, two third majority, ma'ana a samu aƙalla jiha 22 su amince da wannan gyaran da aka yi.
A samu
To kuma da aka tura za a yi wannan gyaran, magana ta gaskiya, majalisun tarayya dole ka yaba musu, sun yi ƙoƙari, sun yi abin da ya dace. Amma da aka tura wa majalisun jihohi,
Sai suka daƙile abin.
magana sai aka daƙile ta. Kaga sun bi abin da gwamnoninsu suke so. So don haka haka shi kansa maganar ƙarin jiha, bayan an yi referendum sai an tura majalisa ta duba, tunda abu ne kaga ana maganar gyaran tsarin mulki, tunda shi yanzu wancan tsarin da suke amfani da shi, ana maganan tsarin mulki ne wanda aka yi shi constitutional amendment na 1999.
Na shekarar 1999.
Yana shekarar Kaso na section 8 suke magana, 1999.
Sashi na takwas ko?
Sashi na takwas, 1999, shine ya yi magana akan yadda za a kirkiri jihohi, ga yadda za a yi da sauransu. To in ka kalli irin waɗannan abubuwan yanzu, a ce akwai irin waɗannan gyare-gyaren, gaskiya gaskiya, to sai dai mu ce Allah ya ji kan talakan.
To yanzu a Menene tunaninka idan har aka ce a wa ƙananan hukumomi ba su da 'yancin kansu, me talaka zai iya fuskanta idan aka ce a wannan ƙananan hukumomi ba sa aiki kai tsaye a tsakanin su talakawansu, sai dai abin da gwamnan su ya ce su a tukun za su yi? Kaga ce baka ga cewa kamar har yanzu da sauran tafiya ba?
Ai ba wai magana abin da gwamnan su ya ce su yi ba. Maganan shine idan kuɗinsu suka je, kawai shi gwamnan ne zai tsara ma yadda za a kashe su. Kai ciyaman ne kawai za a baka kuɗin da za ka yi biya albashi, za ka yi wasu abubuwa, za ka yi abin da kake gani iyakacinsa kenan. Amma banda wannan baka da wani abin da za ka yi. Don haka akwai, za ka ga shi yasa talauci ya yi yawa a karkara. Shi yasa ake samun abin da Bature yake kira rural urban drift, ma'ana mutumin ƙauye ya kasa rayuwa a ƙauye, ya baro ƙauye ya zo birni yana rayuwa a cikin birni.
Ya bar a inda ya kamata a ce ya rayu ko?
Karkararsa ai ba zai iya rayuwa ba saboda akwai matsanancin talauci. Ba a iya samun abin da za a iya aikatarwa, ka gane, ba za su iya samun hanyoyin da duk wani abu zai samu na kuɗaɗen shiga da kuɗaɗen abin da ya kamata su yi da sauransu baya samuwa. So dole ne sai kaga an samu abin da Bature, kamar yadda na faɗa maka, yake kira rural urban drift. So don haka magana ta gaskiya, akwai ƙalubale ba na wasa ba, akwai ƙalubale sosai babba ma. So don haka irin waɗannan ƙalubalen yanzu su ya kamata a ce an duba, kuma duba sun dole ne sai a yi. Duk da dai gwamnati ta fito da tsarin yanzu wanda za a tura, kamar yadda na ji shugaban ƙasa yana faɗa cewa za mu tura muku kuɗaɗen ku kai tsaye.
Kuma idan kuɗaɗen ku suka zo, in ka ga dama ka ɗauka ka ba gwamnanka. In ka ba gwamnanka, so idan EFCC ta zo, kai sai ka yi mata bayani.
Na wato kai kanka ba tare da wani ya shiga tsakaninku ba kenan.
Eh,
Domin to ai in za a bar EFCC ɗin ta yi aikin ta.
Eh, ba za mu ce ba za a bar ta ba. Ka san ita rayuwa, abin da yake faruwa kullum, ni a tsarina na rayuwa ina kyautata ma kowane ɓangare na al'umma, ko daga gwamnati zuwa jama'a zato, sai dai mu hukunta ka da irin abin da ka aikata. Kuma shi ya kamata al'umma su yi maka hukunci lokacin da ka san shi tarihi yana rubuta sunanka, kuma zai rubuta sunanka ne da abu biyu: ma ya rubuta ka da ruwan gwal, ma ya rubuta ka da baƙar tawada.
To Allah ya sauka.
Amin.
Masu kallon sauraro, da fatan cewa kuna jin daɗin wannan shirye-shirye da yake zuwa muku gidan talabijin na Hausa da al'umma, musamman kan wannan matsala da ta a kunno kai a ƙasar tarayyar Najeriya. Duk da cewar akwai abubuwan da ya kamata a ce mun taɓa a kan wannan maudu'in da muke tattaunawa da shi Alhaji Usman Yusuf a Tsamiya Babba, a wanda fito daga can garin Kano a ƙasar tarayyar Najeriya. To amma ya kamata ku ɗauki ku turo muryoyinku musamman a kan wannan matsala na yadda ake nema a hana ƙirƙirar waɗansu jihohin, wanda ya kamata a ce Najeriya da irin dukiyar da take da ita, a ce talaka ya ji daɗin mulkin da ake yi. Ina so in ɗan karkata kuma ta ɓangaren rabon da ake yi a garaɓasan man fetur wanda ƙasar Najeriya ta dogara a kai, kuma aka raba ƙasashe a jihohi. Shin wannan rabon da ake yi, talaka na gani a ƙasa kuwa?
To, kasan mai kyau, amma ni da nake magana da kai a yanzu ba na goyon bayan ma a ƙirƙiri jihar.
Me yasa baka goyon baya a matsayin ka kuma na wanda ake ganin cewa akwai wayewa da neman ci gaba ga ƙasar tarayyar Najeriya?
To, yanzu wannan maganar da kai shi zai fito da abin da ya faru.
Na'am.
Ka san akwai abin da ana kiran shi allocation da ake bayarwa duk wata ana turawa. Yanzu kwanaki an yi maganar abin nan albashi na gyara albashin ma'aikata. Da ƙarancin albashi a Najeriya, ana biyan abin da ake kira naira 18,000. Yanzu aka yanke cewa jihohi su mai da shi.
To, ina da kama akwai mutane akan layi.
To, bari mu ji.
So za mu shiga wannan ɓangaren ko? To wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum, wace kan layi? Salamu alaikum. To ina ga za mu ci gaba kenan. Ci gaba da magana ka.
To, ka san ita jiha duk lokacin da aka ƙirƙire ta ya kamata a ce za ta iya riƙe kanta. Yanzu a duk Najeriya, yi maka ta babban mahaukaci ya ce duk Najeriya jiha ɗaya ce ta tabbatar da cewa za ta iya riƙe kanta idan babu kuɗin gwamnatin tarayya. Wannan kuɗaɗen da ake rabawa, Legas ce.
Ita kaɗai.
Kaɗai. Kuma abin da yasa na ce maka Legas, ya faru mun gani. Zamanin mulkin Obasanjo ya riƙe musu kuɗaɗe na tsawon lokaci, kuma jihar Legas bata taɓa fashi ko da da minti ɗaya biyan albashin ma'aikata. Da kuma kasan lokacin da shi tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu ya zo, ya yi abin da ake kiran shi master plan. Ya tsara wa Lagos yadda ake so za ta zama nan da shekara 50 masu zuwa. Kuma abu ne wanda zai ci manyan kuɗaɗe, saboda duk wanda ya san Lagos a baya yanzu ya je Lagos zai ga akwai irin waɗannan bambance-bambancen. Ba su fasa abin da suke ba, suna kashe waɗannan kuɗaɗen, suna yin duk abin da suke yi, kuma ba wani abin da ya fasa za ga. So yanzu maganan nan da aka zo ta biyan sabon albashin nan na 30,000, abin da zai baka mamaki, jihohin da aka kiyasta za su iya biyan albashin idan sun yi ƙoƙari ba su kai ba.
Amma ni na ba ce maka jiha 10, amma ba su kai ba. Amma dai zan iya lisawa maka akwai Lagos a ciki, akwai jihar Kano a ciki, akwai jihar Rivers a ciki, akwai Akwa Ibom a ciki, akwai ina ganin wace ko Bayelsa ne da Delta, jihohin da dai za su iya biyan wannan 30,000 Kacal.
Kawai kacal.
Saboda ka san me ya faru? Tun da kuɗin yanzu, misali da zan baka, idan ka ɗauka da a arewacin Najeriya noma da kiwo shine babban arzikinmu. Za ga misali za a Zamfara akwai irin su gyaɗa, su auduga, Katsina akwai gyaɗa, akwai auduga, akwai irin su waken suyan nan. In ka zo Kano akwai har dalar gyaɗa ma ake da ita a Kano wanda ake fitar da su suke.
A Kano.
Yanzu misali da zan baka, zan iya tuna akwai wani ɗan majalisa da ya tashi a majalisa lokacin da ake wa 'yan arewa gorin maganar abin nan da sauransu, yake faɗar cewa ka san yanzu litar man gyaɗa ta fi litar man fetur tsada.
Da kyau kuwa.
To inda za mu alkinta abin da muke yi, kaga muna da hanyoyin da za mu samar wa kanmu kuɗaɗe. Shikenan, tun da aka samu arzikin man fetur, gwamnati take raba wannan arzikin, sai muka zama cima zaune. Don shi ne kalman da ya dace na yi amfani da ita. Muka zama cima zaune. Shugabanninmu, don ba zan ce mu ba, shugabanninmu suka zama cima zaune, suka zauna. Duk wasu hanyoyin da za a tara kuɗi a samu kuɗi ba a san su ba, an kashe su. Duk wata jira ake abin da gwamnati ta turo. Sannan zamani kawai sai a ɗibi, misali yanzu ka ji mutum ya ɗauki ma'aikata wanda har yanzu da kwanaki
Assalamu alaikum.
da aka shiga.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi Hausa Bakwai. Muna yi wa Yusuf Bala Tsamiya Babba barka da dare. Ya tafi ya mu ba a mana sharhin kanun jaridu, to Allah ya dawo da shi lafiya. Gaskiya mu ni sharhi na anan, Najeriya bai kamata a ce ta ƙara wasu jihohi ba. Saboda wa'annan ma da ake da su yaya suka ƙare, ballantana an ƙaro wasu. Wanda dai abu Allah dai ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa, ba mu shugabanni na gari.
To kaga
Mun gode Hajiya. Sai dai baki faɗi sunan ki ba ko? Ba kuma ki faɗi jihar ki ba da gani ne. Kin san
Na san daga Kano ta kira.
Salamu alaikum, wace kan layi? Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Daga na kai kira Alhaji su? Madalla.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Da godiya. Na gaba, wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kana ci gaba da magana.
So kaga ya kamata, misali da zan baka shine, akwai wata jiha da ake kiranta Texas a America. Sai suka yanke shawarar cewa za su gina wani asibiti da kuɗin da bai kasa dala biliyan 6 ba. Sai suka ɗauki dala biliyan 6 suka gina wannan asibiti. Ka san me zai baka mamaki? A shekarun da ba su kai 5 ba, sai da wannan asibitin ta mai da kuɗin da aka gina ta, yanzu duk abin da take shigarwa riba take shigarwa gwamnati.
Ya zama keken tela.
To kaga mu ba mu da irin wannan tsarin. Tsarinmu na lafiya ya mutu, tsarin kasuwanci ya mutu, komai. Shugabanninmu da suka zo suka samu cewa gwamnati tana ba da kuɗi, wannan kuɗaɗen da ake rabawa na duk ƙarshen wata, kawai sai aka rufe duk wasu hanyoyin neman kuɗi. Yanzu misali da zan baka, yanzu sai gwamnonin jihohi suka ƙirƙiri wasu abubuwa na tattara haraji, wanda kuma kusan waɗannan harajin a yanzu da ake tattarawa akan talaka yake ƙarewa.
Komai.
Komai. So don haka, don me ma ka gane, sai talakan ya zama ma bai da karsashi, bai da wata abin nan nishaɗi da wani tunani. Saboda me? Shi ya kamata a ce an kyautata wa rayuwarsa. To yanzu kuma rayuwarsa ta shiga cikin kunci. So kaga akwai babban ƙalubale. So don haka magana ta gaskiya shine, in dai har da gaske ana so a ƙirƙiri jihohi, to jihohin da muke da su yanzu su nuna mana za su iya riƙe kansu, za su iya. Yanzu kamar yadda lokacin da Obasanjo ya hana, suka samu saɓani da shi da tsohon gwamnan Lagos na wancan lokacin, Tinubu, ya riƙe masa kuɗin jihar sa ya daina bashi, kuma Tinubu ba abin da ya fasa. Yanzu Lagos ta fito da wani tsari na gwaji ma za a yi, sun fara ɗaukan sunayen marasa aikin yi, Za su fara ba su naira 40,000 40,000.
Ba ma 30,000 ba na ma'aikaci.
Ba abin da aka ce a ba ma'aikaci ba, 40,000.
Na'am.
So yanzu misali ka gaya mun, banda Lagos, wace jiha ce ta nuna ma za ta iya irin wannan? Amma bashi so ɗaya za a baka tallafi ne ka je ka nemi ɗan ƙaramin jari ka kafa wata sana'a. Wace jiha ce? Sai dai ka ji an kira mutane an ɗauki wai naira 10,000, 5,000, an ba mutum 10,000, 5,000 a wannan yanayin wani jari.
Babu. A wannan ma rayuwa da ake ciki ko?
So don haka magana ta gaskiya shine, kamar yadda na gaya maka, ƙirƙirar jiha abu ne mai alfanu. Zai ba da abin da ake kiran shi vacancies da damammaki da sauransu. Amma inda rigimar take, jihohin da muke da su yanzu a Najeriya ma ba su iya riƙe kansu ba.
Ballantana kuma yanzu ma a ƙaro ko?
Ballantana kuma a zo maganar wai cewa za a ƙara wasu. Saboda da an ƙara su yanzu, ita sabuwar jihar da aka buƙata aka gina tana buƙatar na farko, yanzu ba zan kama suna ba. Amma ka san akwai jihar da an ƙirƙire ta, ko da yake ba zan ma faɗi zamanin shugaban ƙasar ba. An ƙirƙire ta tun a wancan lokacin. Amma ka san cewa yanzu gwamnan su har yanzu a gidan haya yake?
Babu gidan gwamnati?
Babu gidan gwamnati, a gidan haya suke. Gidan da gwamna yake zaune haya ake yi.
To ina rarar man fetur da ake ba su ɗin?
Shi abin da nake gaya maka yanzu, sun kasa riƙe kansu.
Allahu akbar.
Sun kasa riƙe kansu.
Sun ƙara sa kuma ƙirƙiro abubuwan da za su.
Su kuma yanzu jiha, yanzu misali da nake baka, mu ɗauki California. Jiha ce a America, amma ita ce jiha ta biyar mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya.
Haka.
Tana competing ne fa da ƙasashe, ba jihohi ba.
Ba jihohi ba.
Ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a duniya ita ce ta biyar ko ta shida in ban yi kuskure ba. Jiha ce a America.
To yanzu kai kana ganin cewan aro salon siyasa da ƙasar Najeriya ta yi daga ƙasar Amurka, wanda duk da cewa ba ita ce ta reni Najeriya ba, a ƙasar Birtaniya ce ta reni ƙasar Najeriya, ta yi rigima ne wannan ɗauko wannan salon mulki irin na Amurka ko kuma dai akwai ci gaba ciki?
A'a, dama ce aka ba mutane su fito su yi abin da suka ga dama suka ga za su iya. Amma ka san bari in gaya maka gaskiya, tsari ne mai tsadar gaske. Saboda ni yanzu zan iya ce maka tsarin siyasar Najeriya ma kusan ya fi na Amurka tsada.
Wanda za a Me yasa ka faɗi haka?
Aha. Yanzu a Najeriya ne za ga idan mutum yana kamfen, abin da aka yadda ya kashe a kuɗin ba lallai ba ne. Yanzu ka ga America in ka fito takara, zan iya baka misali da ƙasar Kenya, ƙasa ce wadda take a cikin Afirka. Akwai mutumin da ya fito takara, talaka ne, kuma ba wanda ya ga ba zai iya ba. Aka ba shi dama ya fito takara. A keke yake yawo yana zagayawa yana yin kamfen yana gaya wa jama'a manufofinsa. Amma a haka ya kada ɗan majalisa mai ci.
Wanda yake yana tarin dukiya.
Ga dukiyar ga komai, amma saboda an ba shi wannan damar. To mu yanzu ka gani mun aro irin siyasar America, kuma su suna abin da ake kiran shi free and fair election. Duk da akwai 'yan abubuwan da dai can nan da can wanda ba za a rasa ba.
Da ba za a rasa ba.
So amma inda rigimar take, mu yanzu a ƙasashenmu, ni a matsayina na matashi a yau da zan fito in ce ina neman kujeran gwamna. Na farko matasa ne 'yan uwana ma za su fara maganan nawa na mallaka.
Za su fara yaƙanka kenan.
Sannan abin da zai baka mamaki abin da zai fara baka mamaki, an ce a yanzu a Najeriya in kana neman kujerar shugaban ƙasa an yadda ka kashe abin da bai kasa naira biliyan 1 ba a matsayin kuɗin kamfen. Sai mu auna albashinka na shekara 4, kwata-kwata abin da za ka karɓa bai fi naira miliyan 200 ko miliyan 250 ba.
Amma an ce ma kashe biliyan 1.
Amma an yadda a kamfe ka kashe biliyan 1.
Eh.
So kaga akwai dole ne fa a sake duba yadda tsarin yake.
Akwai matsala.
Yanzu misali idan ka fito takara a America, za ga irin ƙungiyoyi an ƙayyade wannan zai iya baka taimako, za ga ana ba da taimako. Amma a ƙasashenmu na Afirka, idan yau ka fito takara na fito, idan kai kana jam'iyya mai mulki za ka samu tallafi. Ni da bana mai mulki ba lalle ba ne ma in samu wannan tallafi. Ni jari zan zuba. In na zuba jari daga baya kuma in na hau na yi kai kuma.
Jari hujja ko? To ba laifi ba mu ji kuma masu kallon mu da sauraron mu. Wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai tauraron al'umma, fata alkhairi zuwa gare ku. Malam Auwalu Garba, ina muku fata alkhairi, ina bin kusa da ƙafa a daidai wannan lokaci Afirka ta dubu.
Madalla.
Eh, gaskiya ne. Eh, abin da zan cewa game da cewa ƙara jihohin Najeriya sai dai mu ce gaskiya ya kamata ba ƙara jihohi ake yi ba. Ya kamata 'yan Najeriya da ma ma'aikatan Najeriya baki ɗaya A san cewa Najeriya a yi a kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ake yi da zaman lafiya. Shi ne mafita, ba ƙara jihohi ba, saboda ana cikin wannan kuma a ɗauko wannan, kenan ba a gyara goma ba, ba a gyara tara ba, goma ta ɓaci. Kenan kira nake ga 'yan Najeriya baki ɗaya, ba ta jiha a daidai a yi ba, ya kamata a duƙufa a yi addu'a, a sa hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe game da cewa Najeriya ba ta jihohi ake ba, ta zaman lafiya ake yi. To fata alkhairi, Malam Awal Garba, da kai da wannan abokin tattaunawa, fata alkhairi zuwa gare ku. A tashi lafiya, mai magana naku ne da kullum Rabi daga birnin 'Yan Gana.
To madalla a ma Rabi daga can Ghana, Allah ya saka alkhairi ko. Na gaba wake kan layi? Salamu alaikum.
Kai tsaye sunana Comrade Ahmad Sani, ina kiran ku daga Najeriya, jihar Kano. Wato Malam Yusuf, wannan matsala in ka kalle ta kamar yadda ka faɗa ne, za ka ɗauke ta ta angle biyu. Ka fara dubawa wato shi ƙirƙirar jihohi kamar yadda ka faɗa, menene alfanunsa. Inda ka faɗa za a ƙara samun kamar yadda kake ba da misali ƙirƙirar masarautu da mai girma gwamnan jihar Kano yayi. Za a ƙara samun more infrastructure a waɗannan state ɗin da aka samu ƙari. Sannan in terms of harkar ma'aikata, za a ƙara ɗiban sababbin ma'aikata. To kaga wannan suna ɗaya daga cikin alfanu na ƙarin jihohi da ake nema a mafiya yawancin jihohi da suke cikin Najeriya. To amma ta ɗaya angle ɗin kuma in ka kalla, ɗaya daga cikin matsaloli da za a fuskanta a ƙarin jihohin nan, to su jihohin menene source of income ɗinsu da za su riƙe jihar su? Tun da ka san kai jiha da gwamnatin jihar nan za ka yi budget, akwai abubuwa da za a gudanar da za ka yi shi. Ina ne source of income ɗinsu? Ko kuma a'a, su ma za su dogara daga wannan national allocation da ake raba na federal government.
Gaskiya.
In ka ce da wannan za su dogara, to su jihohin da suke existing a yanzu na ƙasa da ake ba su yana isa su? Ka ɗauki jihohi waɗanda suke da less income na jiha, wanda kamar irin su jihar Jigawa, matsalolin da suke faruwa a cikinta. Ka ɗauki irin su Zamfara, su Kebbi, waɗanda ba su da wani hanyoyi na samun kuɗi sama da allocation ɗin federal government. To ni a wajena, in dai har ana tunanin cewa ƙarin jihohi in so ake a jawo talaka, in so ake a jawo talaka ya zama close to gwamnati, to why not ba za a gyara al'amuran local government ba? A dawo sa wa local government kuɗinta directly. Ai local government ta fi kusa da talaka fiye da inda ake tunanin za a ƙara jihohi. In za a bar local government ta function yanda ya kamata, aiki nawa zai ɗaukan mata? Har irin waɗannan kwangiloli da harkar drainage da ake yi, ɗan feeder road na local government, za a samu aiki ko ba za a samu? Mutane nawa za su samu aiki? To amma an zo ana ta wani abu wanda Allah ya rufa mana asiri dai.
Amin.
Malam Yusuf, ka san komai.
Gaskiya.
Ni kamar yadda kake gani kaina kamar ba na goyon baya ko kaɗan a ce wannan ƙarin jihohi. Gwanda a zauna a inganta waɗanda ake da su a ƙasa. Wannan shi ya fi mun, shi nake tunanin kuma ya fi dacewa. Kuma ko ƙirƙirar jihohin da aka yi a baya, ai ba farar hula ina tunanin in dai zan tuna ƙirƙirar kamar yadda ka faɗa ko kamar yadda na sani, ai ina tunanin babu wani gwamnatin farar hula ta ƙirƙiri jiha a Najeriya ko ta ƙara jiha in ba ta mulkin soja ba.
Gaskiya.
Saboda matsaloli da abubuwan da suke fama da shi.
Gaskiya ne.
Kar na tsawaita, Comrade Ahmad Sani daga Kano, tarayyar Najeriya.
Madalla Comrade Awal Sani daga can Kano, tarayyar Najeriya, godiya muke. Na gaba wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Awal da babban bakon da ke cikin studio, muna muku barka da wannan lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya. Sunana Imrana Madaha Bako, kuma ina magana da ku ne daga tsakiyar garin Bako da ke arewacin Ghana. A ba shakka Malam Awal, wallahi ka zo mana da babban bako domin bayanin da ya yi mana dangane da batun 'yan majalisar Najeriya sun ki amincewa da karin jihohi.
Kuma mun ji ka tambaye shi, ya ce shi a ra'ayinsa bai so a kara jihohi. To mu ma masu kallo kuma ni ma ina da wannan ra'ayi. Saboda me yasa na goyi wannan ra'ayi? Malam Awal, suna amfani da region ne guda uku lokacin da suka anshi independence. Wato wannan tsari ne mu har yau ƙasar Ghana da shi muke amfani da shi. Aka zo aka mai da shi jihohi wai 12. Daga 12 ya zo 19, daga 19 ya zo 30, daga 30 ne ya wuce 36. To Malam Awal, abin tambaya na shine, me yasa sai da aka kara jihohi ne sa'annan tashe-tashen hankula suka mamaye Najeriya, musamman arewacin Najeriya? Kuma kaga ya yi bayani game da batun wurin albashin ma'aikata. Yake ce wai jihohin da za su iya su ba ƙaramin ma'aikaci 30,000 ba su kai jihohi 10 ba. To ta yaya in an kirkiro wasu jihohi kuma, ai za a kara shiga matsala kenan. Wallahi ni ma ina goyon nashi wannan ra'ayi, ba na goyon bayan a kara wasu jihohi, domin matsalar da 'yan Najeriya ke fuskanta yanzu ya kamata a yi ƙoƙari a magance wannan matsala, sa'annan a yi batun kara jihohi. Imrana Madaha Boko daga tsakiyar garin Boko da ke arewacin Ghana.
Madalla Imrana Madaha Boko a can a tsakiyar Boko da ke arewacin Ghana, mun gode ko Allah ya saka alkhairi. Na gaba, wake kan layi?
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, ina muku fata alheri. Malam Awal, ya aiki, ya kowa da ya komai da komai. To gaskiya ina jin daɗin maudu'in ku sosai sosai, domin maudu'in ku yana faɗakarwa sosai da sosai.
Madalla.
To gaskiya a bisa maganan cewa ƙarin jiha, gaskiya ni gudunmawar da zan ce ko kuma maganan da zan yi a kai ba shi bane babban matsalar mu. Shin yanzu akwai jihohin ma da salary ma ba sa iya biya, to ina ga a zo a ce kuma za a ƙara ƙirƙiro wani jiha.
To madalla, mun gode muku ko da wannan tambayoyi da kuka yi. Akwai tambayan da Imran Madaha a can Ghana ya yi.
Ina so idan za ka bani dama, zan fara da maganan Comrade Awal.
Na'am, to bismillah.
Shi kaga kamar shimfiɗan da na yi shi ne Comrade ya dawo da shi. Ya faɗi alfanun da yake cikin ƙirƙiran jihohi kamar yadda na yi shimfiɗa. Kuma daga ƙarshe shi kansa ya rufe a irin gwagwarmayar da muke fama da ita a yanzu a wannan lokaci. Saboda misali ana maganar infrastructure. To ka san inda rigimar take shine, ita kanta a harkar infrastructure yana maganan ƙananan hukumomi a ba su abin da ake kiran shi autonomy, dama a ba su 'yancin gashin kansu, a ba su autonomy su zauna suna 'yancin gashin kansu.
a ba su
Kuma ina tabbatar maka da an yi wannan tsarin, aka sakar wa ƙananan hukumomi mara, aka bar su suna karɓar kuɗaɗensu kai tsaye daga gwamnatin tarayya, suna sarrafa kuɗaɗensu ta yadda ta dace. Tunda ba shiri ne muke akan maganar siyasa ba, kuma yanzu ma wannan talabishin dai ba ma a Najeriya yake, a wata ƙasa yake, ziyara ne na kawo har ake hira da ni. Akwai gwamna da ya zo a jihar Kano wanda ya bar wa ƙananan hukumomi dama, kuɗaɗensu suna zuwa hannunsu kai tsaye. Za ga a lokacin wannan gwamnan an fi samun walwala a jihar Kano.
Musamman talakawa.
Talakawa. Saboda misali da zan baka shine, idan kana da matsalar rashin lafiya wanda kai ba za ka iya biya wa kanka ba, akwai wani abu ma da shugabannin ƙananan hukumomi suka yi a wannan lokacin. Ƙaramar hukuma za ta ɗauki kuɗi kamar naira miliyan 1 ta kai asibiti ta aji. Duk ɗan asalin ƙaramar hukumar idan har ya gagare shi zai zo local government a rubuta takarda a bashi, da wannan kuɗaɗen za a duba shi. Kaga ƙaramar hukuma ta ɗauke. Sannan sai gashi ƙaramar hukuma ta dawo tana ba da tallafin abin da ake kiran shi scholarship ga ɗalibai.
Garaɓasa na
Tallafin karatu ga ɗalibai. So kaga me ya faru? Kaga ana ƙarfafa mutane ƙasan. Sannan ciyaman zai iya ba da kwangila, saboda zan iya tunawa, zan ba da misali da wata ƙaramar hukuma wadda ake ce mata Dala Local Government. A wannan lokacin akwai ciyaman nasu sun ana kiran shi Buharin Dala. To kaga a gurinsa, tunda ni ban san shi ba, amma na je ƙaramar hukumar na ga irin abubuwan da shi ne ma shugaban ƙaramar hukuma na farko da ya fara gina makaranta, za ka ganta bene sama da ƙasa.
Primary school kuma.
Primary school, za ga ya gina ta bene sama da ƙasa.
A ƙaramar hukumar Dala, saboda an gwamna a lokacin ya saka musu, ya saka musu. To amma misali mu ɗauki Kano, jiha ɗaya ce a cikin jihohin Najeriya, sannan wannan matsala ce wadda ta shafi dukkan Najeriya, ba wai iya jihar Kano ba.
Najeriya.
A lokacin aka samu gwamna ɗaya tallin tal da ya iya yin wannan.
Kuma aka samu ci gaba.
Aka samu ci gaba.
Talakawa suka ji daɗi.
Suka samu. Yanzu misali da zan baka, maganan da na yi na cewa kamar yadda shi Awal ɗin yake magana, gwamnoni su nema wa kansu mafita, su nema wa kansu hanyoyin shiga, su nema, saboda idan yanzu aka ce misali fetur abu ne wanda zai ƙare.
Tilas.
Akwai shekaru da aka ɗiba, in ba a samu wani sabo ba, wanda ake da shi zai ƙare. Gwamnatoci su suna yanzu misali ina ganin in ka ɗauki jihar, banda a jihar Akwa Ibom, ita ce wadda na san kwanan nan ta ƙirƙiro wa kanta jirgin sama wanda ake kiran shi Ibom Airline, ko Bom ne ko Akwa something dai Airline.
Haka, eh.
To su ne jihar guda ɗaya da na ga yanzu kaga hanya ce ta shigar da kuɗi. Saboda yanzu misali idan yana ya fara zirga-zirga, saboda shekaran jiya ma muna tattaunawa da wani yake gaya min cewa yana sa ran ma jirgin nan zai fara sauka Duwala. Na ce to ka gani yanzu kaga za su sama wa mutane aiki a Najeriya, za su sama wa mutane aiki a Kamaru. Kuma na san daga can ma kila za a ɗauki wasu a turo su wanda za su ringa kula da ma'aikatan da aka ɗauka aiki. So kaga wannan shi ake kira Ci gaba.
Akwai ci gaba.
Ba wai kawai gwamna ya zauna yana jiran abin da gwamna zai kawo masa. So kaga maganar da muka yi inda nan, maganar da muka yi tun da kamar yadda shi Comrade ya faɗa, a Kano muna zaune a jiha gari Najeriya kuma mun san wannan ba abin ɓoye-ɓoye ba ne. So don haka sai magana shi wannan da ka ce Imrana Boko daga Ghana.
Imrana.
Za ka iya maimaita min tambayarsa?
Ya ce me yasa a lokacin da aka yi jihohi guda 36 ne rashin tsaro kuma ya kankama a ƙasar Najeriya?
E to ka san shi harkar tsaro takan fara ne daga mataki zuwa wani mataki zuwa wani mataki. Ka san ni ba na kallon matsalar tsaro a cikin matsalolin ƙirƙirar jihohi. Amma akwai abin da nake kalla a cikin matsala ta cikin, akwai abin da ake kiran shi, Bature yake kiran shi marginalization.
Wani wanda aka
Wani wasu suna ganin kamar an danne su.
Kamar an danne su.
Yanzu misali mu ɗauki jihohin Niger Delta. Su za ka ga duk hayaniyan da ake yi sometime ba za ka ji suna hayaniya ba, saboda su jihohi ne masu arzikin mai, kuma akwai abin da ake kira 13% derivation.
Ana ba su.
Ka ɗauki jihar Bayelsa. Ina tabbatar maka jihar Bayelsa ba ta fi ƙwaryar birnin Kano ba in ta kai. Ƙwaryar ba wai Kanon gaba, a'a.
Ƙwaryar.
Shi ƙwaryar birnin, banda wajen Kano, iya ƙwaryar birnin Kano, Bayelsa ba ta fi haka ba. Amma idan aka zo ba da grant allocation da ake na wata, za ga Bayelsa sai ta karɓi abin da jihar Kano ba za ta karɓa ba.
Don me yasa?
Saboda ita tana da man fetur.
Saboda an samu man fetur a jihar ta.
Daga jihar ta ake ɗiban mai, so wannan percentage na wannan mai ɗin da ake bayarwa. So yanzu ka auna, misali ka auna, gwamnatocinmu sun yadda sun ba noma muhimmanci. Yanzu tun da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo a matsayinsa na shugaban Najeriya, aka ce an rufe boda, kuma kowa ya san an yi wannan, aka ce 'yan Najeriya su noma abincin da za su ci. Shi ma magana ce mai zaman kanta, saboda tsarin shi tsarin na shugaban ƙasa yana da matsala, amma ba shi nake so ba. Ina so in ba mu misali ne. Sai aka ce mu noma. To ka san inda rigimar take? Da shugaban ƙasa ya zo da tsarin, sai aka samu wata jiha a kudancin Najeriya wanda ba a san su ma da noma ba, wai sai gashi suna fitar da shinkafa mai sunan jihar, ana kiranta Ebonyi rice. Amma mu jihohinmu na arewa, misali da zan baka, bari in ɗauki, a yi haƙuri, jihar Zamfara. Taken jihar Zamfara shine "Farming is our pride."
Wato noma,
Noma shine abin alfaharinmu. Shine taken jihar Zamfara. Sai ga shi ba mu ji jihar Zamfara sun fi suna fitar da shinkafa ba, sai muka ji Ebonyi ce take fitar da shinkafa. Misali Ta farko.
Matsala ta farko.
Sai jihar Kebbi. Wannan ni na yi, alhamdulillahi, ba yabo ba, Allah ya bani dama na zagaye Najeriya, na san Najeriya sosai, kudu, arewa da gabas Ba in iya gwargwado na zagaye Najeriya, na san jihohinta sosai, saboda zan iya ce maka cikin jiha 36 da Najeriya take da ita, na ce maka jiha ɗaya ce ban taɓa zuwa ba, to ina ganin bai zai fi haka ba.
Gabas da yamma.
So inda rigimar take shine lokacin da aka ce gwamnatin tarayya ta ce ta fito da tsarin noma, sai na ga gata aka yi wa gwamnoni da shugabannin arewa. Ka san me yasa?
A'a, sai
Saboda mu muke da Yanzu misali, akwai wani da muka taɓa tattaunawa da shi, sai yake ce min in ɗauki jihar Taraba. Na je Taraba, na ga irin arzikin da Allah ya musu. Kaga yanzu in aka ce maka iya harkar doya kaɗai, Kaga Taraba da jihar Niger, inda gaske noman za a yi.
Allah ya ba su.
Kar ka sa Abuja ma, ka sa ta Niger, Abuja da kuma Taraba.
Nasarawa ba za su
Za ka sa Nasarawa, za ka iya sa Nasarawa da Plateau, amma dukka ma ba su.
Ya ba su.
Wannan jihohin uku iya su kaɗai a noman doya sun isa su ci da Najeriya, ba sai an je nema wani guri ba. Jiha biyu ka hada da Abuja, babban birnin tarayya. To in ka ɗauki Plateau da Nasarawa da Benue, na taɓa gaya wani aboki na ɗan asalin jihar Benue, na ce masa ni da Allah ya ni ɗan jihar Benue, na ce ba zan fita wata jiha neman abin nan Dukiya ba.
neman dukiya ba. Akwai a gida.
Saboda ka san me? Inda rigimar take, ga arzikin. Yanzu idan ka je lokacin da an aka ce maka lokacin mangwaro ya kai, idan ka je jihar Naija, wannan Naijan ta Najeriya, ka san me zai baka mamaki?
Ya gaba.
Kwandon mangwaro sai ka same shi a naira 200, 300.
Kwandonsa sukutum.
Kwandon gaba ɗaya. Misali yanzu, ka san wannan na sani, akwai da ake preserving, ake fitar da mangwaro wanda bai nuna ba, ake kai shi Turai, kuma tsada kuɗi ake samu. Gwamnatocinmu ba su san wannan ba. Sannan akwai, ya kamata a ce irin su jihohin Benue, jihar irin misali ina ba mu jihohinmu na arewa, Kogi, Plateau, Nasarawa, a ce akwai waɗannan guraren, akwai preserving area wanda idan aka cire kayan marmari da muke da su ake noma a wannan yankin, akwai a ci inda za a yi preserving ɗinsu, a yi processing ɗinsu, a yi abin nan ɗinsu.
Wanda ake
Amma yanzu hatta irin waɗannan kayan shaye-shayen nan sai ka ga wai sai an yi oda su daga ƙasashen waje.
Bayan ma da kuma nan kuma gida.
Gashi Allah ya albarkace mu. So abinda inda matsalar take, kamar yadda Comrade, zan sake koma kan maganar Comrade Awal, da gwamnoninmu suna amfani da tunani, dan ba zan ce hankali ba, tunani.
Tunani.
Da suna amfani da tunani, ya kamata a ce mun wuce wannan. Wallahi ba ko jiha 100 aka ce za a yi wa Najeriya amma yanzu ana maganar an kasa biyan ƙaramin albashi a jihohin da muke da su 30,000. Sannan wai ka zo ka ce wai ka zauna kana ihun a ƙara wata jiha. In aka ƙara matsala ma, ita kanta gwamnatin tarayya ta ƙara wa kanta matsala, saboda dogaro, masu dogaro da ita sun ƙaru.
Kai ba ka ko?
Sannan kuma an zo an ɗau yanzu zan baka misali, ba zan kama suna ba.
Kuɗaɗen kuma ga man fetur ma ya ba farashi.
Akwai jihar da ma'aikatan ƙananan hukumomi, na je jihar muka tattauna da su, suke gaya mun wata 18 ba su samu albashi ba.
To me yasa ba ka son faɗan?
Ma'aikatan ƙananan
Ka san wannan layi ne kawai a faɗa ne kawai.
A'a.
Saboda a taimaka wa talakawa. Ka san talakawan nan suna jin jiki, kuma su suke zaɓen gwamnati.
Eh, ai wannan magana nake gaya maka, abin da yasa tsohon zance ne, yanzu an riga an biya su.
Kuma su suke An gyara ko?
Amma a wannan lokacin da na je, wallahi nake tattauna da su, yake gaya mun wata 18 ba su samu albashi ba.
Kaga ai mutum zai zama ɗan ƙaramin mahaukaci ma ko?
Akwai jihohin Ai ba mahaukaci ba, ka gane? Akwai wanda ya gaya mu ya ce yanzu shi an daina bashi bashi saboda means din albashin ne, bai da wata hanya ta samun wani abu.
Allah sarki. Bai da wata.
So albashin ya dogara da shi, kuma albashin bai taka kara ya karya ba, kuma gashi kusan wata goma sha nawa.
Albashin ma bai karya kawo ba.
Ka san, bari lokacin da nake makaranta nakan faɗi wannan magana. Akwai wani malami na wanda yanzu kusan profesa ne, ba sai na kama sunan shi ba. Muka yi wani, muna wani abin nan course a makaranta, sai ake maganan cewa ka san lokacin da 1976, lokacin da Murtala Ramat Muhammad ya zo, ya zo da shirin yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuma yana ganin tun da ya zo ma ba a taɓa yaƙi da cin hanci da rashawa wanda kai ɗan Najeriya zaka ji da gaske an zo yaƙi da cin hanci da rashawa kamar wannan ba.
Kamar wancan lokacin ko?
A wata shidan da Murtala yi, ma'aikatan gwamnati civil servant sai da aka kori mutum 36,000 daga aiki saboda irin waɗannan abubuwan. So sai malamin mu yake gaya mana cewa wannan abin shi yasa talakan Najeriya ya san cin rashawa. Tunda yana tunanin bai da garanti gobe za a iya zuwa a kore shi, kawai bari in ya samu dama ya tara.
Saboda haka zai samu ya tattara.
To yanzu inda suke kuskure, wannan damar riƙe albashin a hana, kana tunanin duk ma'aikacin da ya ga wata dama ba zai yi cin hanci ba?
Dole ci.
Kaga yanzu me waye tura shi?
Gwamnati.
Gwamnan sa ne ya tura shi ya je ya yi wannan cin hanci.
Gwamnansa. To yanzu me yake baka mamaki a cikin jihohi da Najeriya take da su? Guda biyu ne kawai aka fitar daga arewacin Najeriya, wanda kuma su suka fi yawan jihohi a ƙasar, wanda suka fi kyau da kuma aiki na gari. Akwai jihar, akwai Port Harcourt, Kenan ko?
Rivers, wannan ita jihar abin nan ce, South South.
Yawa.
Yankin Niger Delta kenan, eh.
Kudu maso kudu. Sai kuma a babban birnin ƙasar Abuja.
Abuja.
Wanda yake ana kyautata a arewa take, amma a tsakiyar ƙasa take.
Ni wani abu wai tsakiyar Najeriya, na yadda muna da yankin arewa. Kasan Najeriya an raba ta ne into six geographical zone. Zone ne guda shida. Muna da North East, da yankin da ni na fito wanda ake kiran shi North West. Muna da North Central wanda Abuja tana ciki. Sannan muna da South South, muna South East, muna da South West. Wannan shine six geopolitical zone. Shi muke da shi a Najeriya.
To madalla, sai kuma aka samu Akwa Ibom.
Jihar Akwa.
Ta daga ɗaya daga cikin jihohin da suka fi kyau, suka fi kuma aiki a ƙasar Najeriya. Aka samu kuma Delta.
Eh, to ni kaga jihar da ma zan yi mamaki ita ce jihar Delta. Amma kamar Akwa Ibom, na san lokacin da gwamnan su Donald Duke ya zo zamanin baya, ya yi ƙoƙari kuma ya yi laying foundation. Rivers, na zauna a Rivers lokacin da Amaechi yake gwamna, kuma ba zan kushe ba, gaskiya ya yi tsare-tsare. Don Amaechi akwai wani tsari da ya yi a lokacin na fitar da tituna.
Ka tsaya tukuna, ka tsaya tukuna mu gama da wannan.
Na fitar da tituna da sauransu. To kuma kamar lokacin da El-Rufai yana ministan birnin tarayya, in aiki ya biyo ta gidanka sai an rushe shi, ba magana alfarma. Ya dinga yin waɗannan ayyuka. Sannan kuma idan ka je ka ga irin makarantu na gwamnati yadda Amaechi ya gyara su, don ba zan iya mantawa ba, akwai wata shekaran 2013 mun je wani taro na shi gwamna ya zo, bai zo ba, mataimakinsa ya zo da matar gwamna, muka ci abincin dare a gidan gwamna, shi Amaechi ɗin kenan. Mataimakin gwamna ya mana jawabi, kuma da safe aka ɗauke mu aka zagaya da mu, aka nuna mana irin aikace-aikacen da shi gwamna yi. Magana ta gaskiya, za ka ga makarantu ya ɗauke su to the standard. Sannan idan har ba a sa Gombe ba, to gaskiya.
Ina zuwa, akwai Oyo.
Akwai Oyo, to ina ji.
Akwai kuma na yi maganar Delta ko akwai Kaduna.
Akwai Kaduna, to.
Na ga ita kaɗai ce tallin tal da suka saka, sai kuma Imo da kuma Enugu.
To kaga idan har aka ce ba a sa jihar Gombe ba, gaskiya zan ce ni ban san su waye suka haɗa rahoton nan ba.
To idan mu ɗauki misali, a ce ma an ƙara da Gombe, a ce a jihohi 19 da a arewa take da shi ita kaɗai.
Ai duk jihohin da ka lissafa ma ba jihar Arewa, banda Kaduna. Banda Kaduna.
Eh, Kaduna kawai.
Ita ce jihar Arewa.
Akan saka akan cewa an yi aiki kuma an gyara jihar. Ba ga cewar gaskiya akwai ƙalubale ga gwamnoninmu na arewa ba?
Akwai ƙalubale, amma magana ta gaskiya ni a gurina, idan ka ɗauki misali Gombe, ka ɗauki Kano a wannan lokacin, duk da Kano jiha ce mai girma, amma magana ta gaskiya in ka kalli wasu abubuwan da gwamnan yake yi, zaka san wani lokacin ma irin yanayin da aka shiga na rashin kuɗi, sai ka dinga tunanin ina suke. Amma yanzu kamar mu ɗauki Gombe, in ka cire marigayi gwamnan su, tsohon gwamnan su Habu Hashidu, ina ganin shi ne wani gwamna dai wanda ba za ka iya zuwa ka ce lokacinsa ga wani abu ba. Maybe shi irin abin da ake kira foundation yayi laying. Amma mu ɗauka tun daga me yake da suna Sanata Danjuma Goje, su wannan gaskiya ni na sha faɗa ma, idan har gwamnonin da suke mulkin Gombe suka ci gaba daga irin abin da gwamnoninsu na baya suka yi, to nan zuwa gaba sai dai ka dinga haɗa Gombe da Kano da Kaduna. Amma ta shallake na ƙaramar jiha, ta shallake wasu sosai. Yanzu kuma irin wannan rahoton ka ga babu irin, saboda in ka je magana ta gaskiya, to ban san ma'aunin da suka auna ba.
Ya kake ganin su gwamnonin talakawansu ba sa jin daɗi?
Eh, ai abin da nake so gane, magana ta gaskiya wannan, in ka dawo maganan me yasa talaka baya jin daɗi, kar ka ɗauki gwamnoni. Ka ɗauka tun daga kan gwamnatin tarayya har zuwa ƙananan su, su ne shugabannin ƙananan hukumomi. Saboda ka san me yake faruwa ne? Tsarin gudanar da gwamnatin kansa. Saboda yanzu kullum sai ka ji an ce wai an kira wani kwamiti masana tattalin arziki, amma A'a, sun fito a fito da tsare-tsaren da za a canza.
an dangala musu kuɗi.
Misali da zan baka, kana bibiyar, ka ɗauki United Arab Emirates, Dubai. Shekaru 30 baya, ina yaro ƙarami, shekaru 30 baya da suka wuce, Dubai ba kowa ma yake sha'awan zuwanta ba, wa ya santa?
Ba ƙirƙire ta ma.
Babu. Amma abin da zai baka mamaki, a ƙanƙanan lokaci cikin, a yanzu fa ina gaya maka, a shekara 10, sai gashi shekaru 20 da suka wuce ana ribibin zuwa Dubai.
Haka.
Yanzu Dubai ma ta zama wai irin kawai wata daular duniya, ana so a je ta. Mu ɗauki Malaysia, ana maganan sun zo har ƙasan mu na Afirka, tunda a majiya ma an ce Najeriya suka zo, suka karɓi irin kwakwar manja, amma yanzu suka tafi da shi. Amma abin baƙin ciki, yanzu ana magana su ne highest producers of palm oil a duk duniya.
Wanda yake kuma a shi suke samun kuɗi a
Sun fi Najeriya, sun fi ƙasan nan taku ta Kamaru.
A mu ba a magana ma Najeriya ne tukuna.
To misali irin A Najeriya uwa ce a ƙasashen Afirka, saboda alhamdulillah ƙasashen da na zagaya na Afirka da ɗan kaɗan, ko in ce da waɗanda na gani, gaskiya dole ka jinjina, Najeriya uwa ce.
Saboda ita ce uwa da mama ko? To madalla. Masu kallon mu sauraron mu, yanzu lokaci yayi da za mu saurari a naku ƙorafe-ƙorafen ko kuma shawarwari. Bismillah, wa ke kan layi?
Hello.
Salamu alaikum, wa ke kan layi? Suna da Wa alaikum salam, daga ina kake kira? Suna da ƙasa da kuma ra'ayinka.
Muna lafiya.
Madalla, ci gaba da magana.
Hello, assalamu alaikum.
Muna sauraron ka Alhaji, ci gaba da magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Baya jin mu.
Wa alaikum salam. A ba mu na WhatsApp.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mai magana Nasiru Musa Abubakar.
To, Nasiru Musa.
A jihar Kano kuma Ƙofar Na'isa. Ni dai gaskiya ra'ayina bana goyon bayan da a ƙara wannan jihohi. Sakamakon na yanzun ma ba a iya biyan ma'aikata albashi. Ina kuma da aka ƙara yawan jihohi. Ni gaskiya ina goyon bayan kar a ƙara gaskiya. Ya kamata na yanzu a zo a ƙara bunƙasa su, a sakar wa local government 'yancinsu na kuɗaɗensu da ake ba su. Idan har za a yi haka, to shine talaka zai san ana mulkin
To madalla, Malam Nasiru ko? Mun gode. Na gaba. Salamu alaikum. Za ka yi bashi. Salamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, daga ina kake kira? Wa alaikum salam.
Daga Kaduna, Najeriya, Zahraddeen Hassan ne daga Kaduna, Najeriya.
To madalla, bismillah, ci gaba da magana.
Hello, assalamu alaikum.
Ci gaba da magana, muna sauraron ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Daga ina ke kira? Suna da ƙasa da kuma ra'ayi.
Fulatanci.
A kai, ni ba na jin Fulatanci wallahi. Abin da yake damun ku, idan kuka kira kuna jin sauti.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam.
Sunana Alhaji Ibrahim Adamu daga nan Potiskum, jihar Yobe.
To, Alhaji Ibrahim.
Shawara ta akan wannan program da kuke yi na batun ƙarin jihohi. Mu damuwar mu yanzu ya kamata a ce an sama mana zaman lafiya a ƙasar nan. Da haka mu shawarar mu dai kawai a bar maganan ƙarin jihohin nan, a zauna a nema mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya. Allah ba mu zaman lafiya. Gaisuwa nake.
Madalla, mun gode Alhaji Ibrahim daga Zamfara ko jihar Yobe, tarayyar Najeriya. Wa ke kan layi na gaba? Salamu alaikum. To madalla, ya kake ganin maganar da shi wannan yayi?
Alhaji Ibrahim.
Ai, Alhaji Ibrahim.
Eh, maganan da Alhaji Ibrahim ya yi tana kan layi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya barka
Yawwa, lafiya?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Hello. Daga jihar Sokoto.
To, alhamdulillah.
Hello, jihar Sokoto.
Muna sauraron ka, ci gaba da magana.
Abin da ra'ayina game da ƙarin jihohin nan da ake magana kusan su.
To bismillah mana, ci yi magana.
Ƙarin jihohi, ƙarin jiha da muke buƙata a yi.
A kun san me ke damun ku ne? Kuna sauraron kanku da kanku a cikin waya. Ku tashi daga gindin talabijin da kuke ko kuma ku kashe Murya.
Murya.
Insha Allah za ku saurare mu. Wace kan layi? Salamu alaikum. Ko ku dan za ku da kaɗan ku bar gindin talabijin ɗin ko? Kuma da yi bayani.
So kaga, kasan magana ta gaskiya, dukkan ɗan Najeriya a yanzu bai da matsalar da tafi mishi matsalar tsaro. Tun daga kan masu mulki zuwa talakawa. Kasan zan baka wani abu ne na bakin ciki, amma kuma abu ne wanda zai baka dariya. Ko wata rana wani malami ya tattara almajiransa za su tafi, aka kama su a hanya, shi da almajiran aka yi aka kira waya, ba wani abun kirki ba. Ko wannan shi da almajiransa kowa sai ya biya naira 5,000 ko 3,000 uku suka biya, shi ne aka sake su. To kaga idan har za a kama waɗancan yanzu, a bana Najeriya nake saurare a program ɗin da ake yi, ko in ce kusan jaridun Najeriya ma duk sun buga, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Niger yanzu haka yana hannun masu garkuwa da mutane. Sun ce suna buƙatar naira na gugan naira miliyan 500 kafin su ba da shi. Gashi yanzu an sace ɗalibai yara ƙanana, shekara 5, shekara 3, 4, 7, sama da wata nawa Ba labari.
Har yanzu ba.
Yanzu idan ana ruwan sama, nake gaya maka, in na zauna ina tunani da bakin ciki a wani irin yanayi wannan yaran suke rayuwa a daji. Kuma an ce ana neman naira miliyan 200
Domin a sako su.
Domin a sako su. An rasa wani wanda zai iya. Duk da ni ka san magana ta gaskiya ba goyon baya nake a dinga ba da kuɗaɗe ba, saboda ban ga amfanin a dinga irin ana, saboda na taɓa karantawa wata hukumar bincike da ta fitar da wasu bayanai take cewa an zuba kuɗi wanda ya kai kuɗaɗen da suka kai, gaskiya in na faɗe su suna da nauyi, biliyoyin kuɗi aka ba masu karɓar fansa wanda suke rayuwa a daji. Allah ya ji kan marigayi shugaban sojojin Najeriya Attahiru, wanda Allah ya wa rasuwa, ya fito da wani abin da ake kiran shi Operation Crackdown a wannan lokacin. An bi wasu jihohi ana kama mutanen da suke alaka da irin waɗannan mutanen, ake ba su kuɗaɗe, kuma ya yi kamen da ya kai mutum 250. Amma yanzu daga mutuwansa ban san inda zancen ya tsaya ba, wanda ya kamata, saboda abin da zai ɗaure maka kai shine a ce irin waɗannan kuɗaɗen suna karɓan wannan kuɗaɗen a daji suke sarrafa wannan kuɗin.
Ya fi ƙarfin sarrafa a daji.
To, sannan magana ta gaskiya, mu yi wa kanmu adalci tun daga kaman, saboda ka san komai in aka bi shi tsari da rayuwa daki-daki, tun da ka yi min a shimfiɗan ka gaya min kafin mu shiga program ɗin za mu tattauna akan matsalolin da suka shafi tsaron. So ina so idan mun zo nan zan buɗe maganan in yi ta da tsayi.
A Kana iya yanzu tun da lokaci na nema ya kar mu cinye lokaci.
To abin da yake faruwa shine, magana ta gaskiya, shi tsarin tsaron ya kamata a sake duba shi, duk da a yanzu zuwan wannan shugaban sojojin Najeriya na yanzu.
Yanzu.
So amma ka san inda rigimar take. Ni fa a kullum ina faɗa, kuma duk inda na je nakan faɗi wannan magana, ban yadda soja ne zai kawo tsaro ba.
Ko me yasa?
Aha. Abin da ake kiran shi internal security aiki ne wanda ya shafi aikin ɗan sanda. So ya kamata a ƙarfafa ɗan sanda, a ba ɗan sanda dama ya yi aikin sai da ya dace.
To idan ɗan sanda kuma ya samu
Ka san magana ta gaskiya, duk lokacin da aka ce wai soja ya fara baro bariki ya zo yana yaƙi da irin wannan yaƙin, ba yaƙin da ake kiransa yaƙi ba, irin wannan abin da ya shafi matsalar tsaro, To akwai shi kansa a fahimta ta.
Akwai ayar tambaya kan shi?
A'a, bari in gaya maka kalmar da Turanci, maybe za ka fassara mana da ita. Is a threat.
Eh, wato Akwai wata barazana ta daban.
Barazana ce. Barazana ce Ta daban. Saboda me? Akwai abin da ake kiran su jami'an tsaro na farin kaya, muna da intelligence agency. Saboda shi aikin tsaro, ka san me yake faruwa? Ɗan sanda ne kullum yana cikin jama'a. Soja a bariki yake, daga barikin aka ɗauko shi sai dai a tura shi fagen daga, in ya gama daji ya koma bariki. Ɗan sanda kullum yana cikin ka, yana tare da ni, yana tare da wancan.
Kowa ko?
Shi yake haɗa bayanai, shi yake da hanyar da kuma irin abin da ake kiran su jami'an farin kaya. Su ya kamata a ce suna intelligence gathering, suna haɗa bayanai, suna ayyukansu yadda ya dace. Saboda idan aka ce abin da ya shafi tsaron al'umma, har aikin 'yan sanda da yake aikin su ne sun kasa kawo shi, ko kuma an kasa ba su dama su gabatar da aikin, so gaskiya za a ɗauki lokaci mai tsawo Kafin a samu.
kafin a samu.
Amma idan aka dawo da shi ta hanyar, saboda shi kasan komai akan bi shi ne abin da ake kiransa process. Komai a bi shi ta hanya. Bayani ne wanda ka san ita gwamnati, abin da ya shafi tsaro abu ne mai hatsarin gaske, ba komai za a fito a yi ba. Amma yanzu misali idan ka ɗauka a kwanan nan abin da shi shugaban sojojin Najeriya yake yi, magana ta gaskiya, abin da ya faɗa abu ne mai daɗin ji. Tunda yanzu da zaune suke jira suke in an kai hari can aji, amma yanzu kowa ya ga abin da ya faru a dajin Rugu, ya ga abin da aka yi a yankin Ɗan Sadau na jihar Zamfara. Sannan ga shi a Borno State ma ana maganan su kansu wasu daga cikin 'yan Boko Haram ɗin, irin technicalities ɗin da aka yi amfani da shi.
Ana ta sa ta mai wuya ko?
Mai wuya. Saboda me? An yi duk wata hanyar da wani abu na kyau. Ka san in magana ta gaskiya, mu kanmu al'umma muna da matsala.
Ko?
Yanzu kaga gwamnatin jihar Borno da ta dakatar da irin harkar gawayi da saro itace da sauransu.
Komai kyau.
Baka ga abin ya dan samu abin nan ba? Ka san me ya faru? Masu zuwa saro gawayin nan da saro itace da waye, in za su shiga, su suke shiga musu da abinci da man fetur.
Su kuma su fito su musu ita.
Su kuma za su ba su kuɗaɗe da wasu. So kaga misali da aka fito da wannan tsarin, aka datse duk wasu hanyoyi da irin abinci zai iya shiga da wasu damammaki da suke samu da suka takura, me ka gani?
Sun fara mai
So don haka magana ta gaskiya shine, kaga ya kamata a ce gwamnati ta dawo da tsari, saboda a baya zaka ga kusan ayyukan 'yan sanda an ƙwace, daga baya an fara mayan musu. To muna fatan mu ga fully an dawo, ya zama fully 'yan sanda ne suke gudanar da ayyukansu. Waɗannan ayyukan a ce ba wai soja yana zaune a bariki, ɗan sanda da yake cikin jama'a ya tattara da me. Su ma sojoji suna da hanyoyin da suke tattara intelligence nasu.
Su ma suna da
Amma dai ni da kai da mutane ordinary individuals, abinda muka sani, irin wannan aiki aiki ne na jami'an tsaro.
Na ɗan sanda ko?
Eh.
To za mu shiga ɗan kwalake lokacin dai, amma a lokaci kaɗan. Kasan akwai matsala a kudancin Najeriya, anda gwamnatin Najeriya ta ɗan damƙe a shi shugaban 'yan tada ƙayar baya. Da kun tsaya tukuna, da kun tsaya tukuna, in na masa tambayan ya bani amsa, sai ko mu ba su minti ko 5 su ma a yi su bani nasu. Kasan yanzu haka ana cikin tsaka mai wuya, musamman a waɗansu jihohin kudancin ƙasa, wadda yanzu haka suke buƙatar ganin cewa kar har ma sun saka ranar Litinin cewa kar kowa ya fita, kuma an amsa kira. To shin ya kake ganin irin wannan abubuwa suke faruwa a ƙasar Najeriya, babbar ƙasa wanda ana ganin cewa bai cancanta a ce hakan ya faru ba?
To kaga tun da ka ɗauko maganar yankin Biafra Na Ibo, wanda su ne yankunan da ake kiransu yankunan Inyamurai a Hausa.
Na Igbo ko?
Ka ɗauke su tun daga tsarin siyasa zuwa tsarin gudanar da rayuwa zuwa gurin mutane ne wanda za ka ga sun ɗauki wasu layi. Kuma wannan layin da suka ɗauka, an yi abin da ake kiran shi civil war a 19 shekaran 1960 da wani abu, zamanin da Yakubu Gowon yana shugaban Najeriya dai. Aka ƙare, aka yi, aka gama, aka je aka yi abin da ake kiran shi Aburi abin nan Treaty, wanda kusan a Ghana dai aka je aka zauna aka cimma matsaya, aka gama har aka zo ƙarshen yaƙi. Kuma an san iya adadin mutanen da Eh.
62 ko? Haka da lokacin.
Zuwa 1963 in ba zan iya manta ba dai, aka zo aka samu abin da aka samu. So kaga Wannan kaɗai ya kamata su waɗanda suke fafutukar a yanzu, mafi yawansu yara ne, ba a haife su a wancan lokacin ba, ba su san me aka yi ba. So inda babban kuskuren yake shine, ba na jin kunya ko shakkar faɗar wannan maganan, shugabanninsu na siyasa a wannan lokacin suna goyon bayan akwai wannan abin da wannan ɗin suke. Saboda idan ba sa goyon bayan su, misali da zan baka, ka ɗauka misali yau ɗin nan, zan iya tunawa, bari ma in bada misali na zahiri abin da ya faru ran da suka ce sun sa dokan a zauna a gida, hadda suka ce hadda jihar Rivers. Gwamnan Rivers Nyesom Wike fitowa ya yi a talabishin ya sanar, ya ce duk ɗan jihar kowa ya fita ya je ya ci gaba da harkarsa. Ya ce kuma jami'an tsaro su fito, duk wanda ya tsaya da wani abu a bindige shi, ba ma maganan a kama shi, a bindige shi kawai. Jama'a sun fita sun yi harkokinsu, ba abin da ya faru. So amma gwamnoninsu su sai kaga sun zo sun zauna. Sannan a haka yanzu, a haka ka san in muka kalli abin, ni ne ma abin kallo ta faka irin wata ta siyasa. Wasu 'yan siyasa suna amfani da daman su tsorata jama'a, kuma ba san kansu suke batawa ba. Wai suna maganan 2023 dole ne a ba wannan yankin, an yi abin da ake kira marginalizing. A siyasa faɗaɗa tunani ake yi.
An kaskanta su ko?
A'a, faɗaɗa tunani ake.
Su a tunaninsu.
Eh, an yi marginalizing ɗinsu, an danne su, ba a ba su dama, ba a yi waye. Ina yake? Ka ɗauka lokacin da Shagari ya zo, suka yi tafiya da Alex Ekwueme, ya aka ƙarasa, ya aka ƙare? So shi
Kuma a maganan zaɓe ne a ƙasar Najeriya, wanda aka zaɓa shi yake ci ko? Waɗanda suka fi.
Ai ka gane, shi yasa ai ni nake maganan wai da aka zo mana da tsarin wai za a zo da wani tsarin karɓa karɓa. Wannan kawai ana wahal da 'yan mutane kawai. Ya magana ta gaskiya shine wannan abun ni a gurina ba na kallon shi. Idan gwamnati da gaske take yi, kawai ba matsala ba ce. Ka gane?
Haka.
A bi duk wanda aka sani, gwamnati tana da bayananta yadda take tattara bayanai. Babu yadda za a gaya mu wai gwamnati ba ta bayanan sirrin su waye. Yanzu misali da zan baka, wani lokaci na zauna na kalli tsarin Najeriya gaba ɗaya sai in rasa. Ndume daga jihar Borno ya tsaya Abdulrashid Maina, Abdulrashid Maina ya gudu, aka kama shi. Sanata Abaribe ya tsaya Nnamdi Kanu, aka ba da belinsa, Kanu ya gudu, amma ba wanda ya kama Abaribe.
Ba wanda ya kama shi.
Babu.
A sai da aka je aka
So Najeriya guda biyu ce. Wani lokaci irin wannan abubuwan kawai, ka gane, ni ba na kallon abin da suke a wani abu kawai, na fi ɗora wa gwamnati sakaci.
To madalla. Masu kallo sauran mu, ko kuma lokaci yayi wanda za ku, kuna ɗan minti kaɗan ko insha Allah su kuma wannan muryar. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ina muku fatan alheri. Sunana Sani Kasim Wudil daga jihar Kano, Najeriya. Ni a ra'ayina dangane da ƙarin jihohin nan da ake magana a kai, ni baya gabana ba, ba shi ne tunanina ba. A tunanina kamar yadda lamarin yake shine a ba da dama wa ƙananan hukumomi cin gashin kansu kamar yadda ake faɗa. Cin gashin kan nan kamar yadda aka faɗa, aka ba da wani a cikin masu ba da ra'ayinsa ko kuma a shi babban baƙo yake magana a kai shi ne gaskiya ne. A wannan lokacin da aka samu wani gwamna a jihar Kano ya ba da dama ma ƙananan hukumomi. Ni ina jagorantar wata ƙungiya mai zaman kanta a ƙaramar hukumata, wadda a wannan lokacin mun samu dama wadda musamman aka dinga zaɓar ɗalibai 'yan ƙaramar hukuma, ana ba su wani tallafi na musamman don tafiya karatu. Sannan da wasu ƙananan abubuwa na taimakawa marasa ƙarfi wadda ƙananan hukumomi suke yi, haka harkar lafiya da zamantakewa ta yau da kullum. Wadda kamar yadda yake idan har za a ba su 'yancin cin gashin kansu, to a sami wata hukuma mai zaman kanta ko kuma a yi wani kwamiti wadda ya haɗa da 'yan ƙaramar hukumar waɗanda suke na gaskiya, kuma su kuma a yi musu magana su ji tsoron Allah, Wajen sa ido a kan lalitar ƙaramar hukuma da suke ciki domin gudanar da harkokin arzikin wannan ƙaramar hukuma. Watakila in Allah ya taimaka aka samu wannan, to insha Allahu za a samu kwanciyar hankali, wadda wannan zai tabbatar da tsaro na ƙasa. Domin matsawar aka ce al'umma ko matasa ko sun sami cikakkiyar dama na sa baki a cikin harkar tattalin arzikin ƙasarsu, ƙaramar hukumarsu, kuma suna ganin abin da ake yi ɗin ya yi daidai da abin da ya kamata a yi, to kowannen ma zai tabbatar da gudanar da tsaron al'ummar wannan yankin. A tunanina kenan, domin an ce harkar tattalin arziki yana gudana a hannun al'umma, to in Allah ya yarda za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Na gode.
To madalla, daga kansa za mu ɗaga aya a wannan shiri, insha Allah. Wani maganar ka ta ƙarshe a daidai wannan lokaci a wannan shiri, wani shawara za ka ba wa masu kallon mu, sauraron mu da kuma yadda ka tsinci kanka a wannan gidan talabijin mai albarka Hausa?
So na farko, kamar yadda ka ce magana na na ƙarshe, zan yi amfani da wannan dama in gode wa wannan kafa ta Hausa Bakwai da wannan dama da suka bani. Sannan na biyu kuma in gode wa al'ummar Kamaru da irin yanayi da karɓan da na samu lokacin da na zo nan, alhamdulillah. Sai kuma abu na uku, insha Allahu, kaman wanda suka turo cewa na gudu na bar su a Najeriya, ba ma yin, ba sa ji na a program. To ina yi musu albishir, insha Allahu nan ba da jimawa ba za su ji ni a Najeriya, ina kan hanyar komawa ta
gida. Kuma akwai alaƙa tsakanin ku kuma da wannan gidan talabijin ko?
Insha Allah, ai yanzu muna sa ran za a kulla kyakkyawar alaƙa tsakaninmu, insha Allah, tunda ina fatan ma kafin na koma Najeriya karo na biyu, ina sa ran haka.
Insha Allah.
So kuma ina godiya da dukkan wanda suka bibiyi wannan shirin da kuma mutanen da suka ji. Sai kuma abu na biyu da zan ce, su kansu shugabannin wannan gida, ina gode musu akan wannan damar da aka bani.
Madalla.
To wannan shine abin da zan ce. Sai kuma kamar yadda ka ce, abu na ƙarshe mai zan ba shawara zuwa ga matasa, to ya kamata mu sani kwaɗayi mabuɗin wahala.
Inda kwaɗayi da wulaƙanci.
Inda kwaɗayi da wulaƙanci.
Guda wajen kwaɗayi.
Sannan mu ne, ka san ana maganar yara manyan gobe. So ya za a yi ka zama babban gobe idan baka gina yau ɗin ba?
Sai ka gina yau.
Sai an gina yau sannan ake tarar da gobe. To baka gina yau ba, ya kake tunanin gobenka ta yi kyau? Abin da ya sa muka samu tsinci kanmu a irin wannan hali a misalan da na bayar, tunda aka zo aka ce an samu man fetur, waɗannan abubuwan da suke ba mu kuɗaɗen shiga a yankunanmu wanda muke Allah ya albarkace mu da su, shugabanninmu Suka watsar.
tsawon ciniki ko?
Sai kuma yanzu gashi abin ya zo muna, za ga wata jiha a yi wata 2, wata 3 ba albashi saboda ana kukan, an zo ana yi mana kuka an laɓe da wani abu wai shi corona.
To Allah ya
So dole ne matasanmu su canza tunaninsu, kuma mu shiga, ina kira ga matasanmu mu shiga harkar siyasa gadan-gadan, amma kar mu shiga, saboda kullum ina kafa reference da maganar John F. Kennedy: "Always be thinking what will you do for the nation, not what nation will do for you." Me za ka yi wa ƙasa, ba abin da za ka samu a jikin ƙasar ba. A'a, ka bari, kamar yadda na faɗa maka a ɗazu, tarihi yana rubuta sunan mutum imma da tawadar zinari, imma da baƙar tawada.
Ko?
To fatan mu Allah ya sa tarihi ya rubuta sunan mu da tawadar zinari.
To madalla, Alhaji Usman Yusuf Tsamiyan Babba na can jihar Kano, tarayyar Najeriya, wanda muke tare da shi a wannan gidan talabijin mai albarka Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma, kuma kun ji irin bayanin da muka yi da shi filla-filla kan yadda za a samu ci gaba a ƙasar ta Najeriya da ma sauran ƙasashen da suke nan, wanda yake su ma takwarorin ƙasar ta tarayyar Najeriya din ne. Kuma muna yi masa godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kuma wanda kuka kalle mu kai tsaye, godiya muke yi. Haka zalika wanda suka turo da sakonninsu da kuma wanda suka kira kai tsaye, muna gode muku. Allah ya ƙara danƙon zumuncin da ke tsakaninmu. Ina godiya ta musamman ga shi injiniyan wannan shiri, shine Abubakar Muhammad Musa. Allah ya saka da alkhairi ko, da fatan kuma cewa za ku ci gaba da kallon shirye-shiryen da ake a wannan gidan talabijin mai albarka Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma. Ni Muhammad Awal Garba da na shirya shirin na gabatar nake ce da ku mu zama lafiya, sai kuma gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu za ku sake sauraron mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.